Wani za baka ko za mu je?
Eh.
Wannan ma na uku ne.
Duk motocin mu.
Amma dai wannan dai za su kai. Ba wani direba da ya kira ka?
Eh, akwai mutanen mu da suna Hussein. Bari su
Yanzu ma I think the GOC is coming, sir. Because how can you do such a thing? How can you do such a thing?
Yana cikin mota, yana cikin mota.
Kuma ƙaramin mota ɗaya ce, su biyu, ƙaramin mota kawai
ya zuro hannu yana ƙoƙari ya mai magana haka kawai ya
Glass ɗin shi ma ɗage yake fa. Kawai ya ce
Kana cikin mota?
Yaron motar.
Ya ce ma ƙaramin motan ya wuce, yana wucewa ya yi haka mu taho, kawai ya sa bindiga ya harbe shi.
A'a. Bai ma kai wajen shi ba, ba sai magana ba.
Bai kai, bai ba su magana da shi ba.
Was it an accidental discharge or deliberate?
I don't really know because the soldier with him supposed to testify. Omole is down there. I don't know if he has found out. I'm just trying to calm down the situation.
So the main thing is, let's see how we resolve it. You should get the soldier out. He has already been arrested.
Za mu baka.
Wani za baka ko za mu je?
Eh.
Wannan ma na uku ne.
Duk motocin mu.
Amma dai wannan dai za su kai.
Eh, akwai mutanen mu da suna Hussein. Abin da ke faruwa kenan a yau da safe wajen ƙarfe 9:30, akwai direban kamfanin BUA da yake tafe, zai ya ɗauko kaya daga Port Harcourt zuwa Potiskum. Daidai kwanar Ɗangora yana cikin tafiya, wani soja ya tsaye da shi a checkpoint. Ya tsaya, bai ba fara yi masa magana ba, akwai ƙaramin mota a gaba da shi yana saurarar sa. Bai wata wata ba, wannan sojan ya ɗauki bindiga ya harbe shi. Direban ko sakkowa bai ba, yana zaune a cikin motarsa, soja ya harbe shi. Yanzu tun daga kwanar Ɗangora abin da ya kai zuwa Zaria babu hanya gaba ɗaya, ko ina a rufe yake. GOC na sojoji gaba ɗaya na Kaduna yana gurin yanzu.
Shi kansa area commander shi ma yanzu yana gurin, da dukkan wasu ma'aikatan tsaro yanzu suna gurin, ana tare da su ana tattauna yadda za a yi. Amma mu yanzu direbobin mu, kasancewar mun samu maslaha, mu namu na Buwa mun tattauna da su, an samu matsaya da shi GO sun cewar za a je za a tattauna da su da 'yan uwansa da wanda ya laifin, dan a gaban mu an je an kashi, mun sa an kawo shi, an sa masa handcuff, za a tafi da shi. Shi kuma shugaban sojojin ya yi alkawarin cewar za mu je da mu, za a je da abin da za a yi a yi domin a ga me za a yi a hukunta shi. Akwai kotu, suna da kotu, ya tabbatar mana su sun amince za su janye motocinsu, amma yanzu motocin 'yan kasuwa da na mai da ragowar Dangote da sauran 'yan kasuwa sama da motoci 1,000 suna nan sun rufe su, sun ce ba su janye ba. A yanzu halin da ake ciki kenan, kowa ya riga ya rasa inda ma zai saka kansa gaba ɗaya, saboda hanyar ta riga ta rufe, babu hanya kwata-kwata tun da kwanar Ɗangora zuwa Zaria. Yanzu abin ya wuce ma Zaria, ya tsallaka zuwa cikin Kaduna. Muna fatan Allah ya kawo mafita, Allah ya ba mu yanda za Allah ya sa a bi masa haƙƙinsa yanda ya dace.
Wala ya zo. Chairman na yi magana. Allah ku yi haƙuri ku koma nan, duk za ku ji abin da ke tafiya. Na ka shige ne ina ta wajen ka.
Allah na je ne. Da alwala ta to ko ne.
Chairman. Chairman.
Abin da mai girma area commander yake magana wannan
Ya baro Ikara ya dawo Faki. Ya ce ya baro Faki, ya baro Faki, ya baro Ikara ya dawo Faki, ni ina nan Wambai. Eh, ku dan jira yanzu, abin da bai muku sai ku zo Ikara mu ga me abin. Eh, ya gudu Allah ya gudu.
Kuma wannan da kuke gani, duk abin da yake na hakkinmu, wallahi idan ya zo yana tsayawa akan sai an bi mana hakkinmu, ba zai mana wasa da hakki ba. Akwai cases da dama waɗanda ya ci sun zo mun je mun bi mun kuma ya bi yadda ya kamata. Saboda haka wannan mutum idan ka baya tamkar yana hannunka ne. Kuma cikin ƙoƙarin shi, illa iyaka ba abin da za a yi shine a danƙa musu wannan mutum. Ku ga area commander, babban mutum, daga kwamishinan 'yan sanda sai shi. Ya taso da shi kan shi ya zo ya arresting wannan mutum, ya ɗauke shi da hannun shi ya je ya aje shi a hannunsa.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka dukkan hakkokinmu da zamu nema a hannun shi zamu nema. Duk amanan mu tana hannunsa ne. Ka yi haƙuri don Allah. Duk amanan mu tana hannunsa ne. Saboda haka duk kowa ya kwantar da hankali don Allah. Kamar yadda na gaya muku ne alkawari, na kuma gaya muku, na gaya muku darajar wannan mutum a fuskar mu. Duk abin da ya taso na hakkinmu yana bi mana, kuma yana bi mana ba tun a nan ba. Saboda haka don Allah abin da muke so kowa ya kwantar da hankali shi, za a ɗauki wannan mutum za a damƙa shi, kuma idan aka damƙa mu za mu bi, ga kuma wakilai naku za a haɗa za a bi, ko menene duk abin da ya kama za a ci. Saboda haka don Allah a yi haƙuri, wannan ba shine mafita ba, wannan ba ita ce mafita ba. Mafita kenan mu tsaya mu yi haƙuri mu bi doka. Mu masu bin doka ne, kuma wannan dokar da muka bi muka tara hanya, mun tara hanya ne don mu tabbatar za a bi mana hakkinmu. Kuma mai girma AC, hakkinmu da yake a kanka za a bi mana?
Insha Allah.
Za a bi mana? Za a bi mana? To kun ji jama'a.
Yawa jama'a mun yarda. Jama'a mun yarda. Mun yarda. Jama'a mun yarda.
Magana.
Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Ranka ya daɗe. Mai gida na saurara, ku saurara.
Saboda haka idan muka ce ba za mu tsaya mu yi haƙuri ba tukuna, ba za mu samu abin da muke so ba. Amma tilas ne za a bi mana hakkin, wallahi ba za mu bari ba. Dole ne. Saboda haka ku saurara.
Eh, ba
Ku saurara tukuna. Kowa ya saurara.
An ce ciyaman yana magana, an ce kai haƙura kai shiru. Kana da tijo, ina da tijo. Wani abu na gaya maka.
Ya haƙuri da Allah, haba.
Dan uwanka ne, ni ma dan uwana ne. To which kind nonsense?
A.
Wa za ka ce nonsense?
A a a kai.
Tawo da shi.
Misali idan kai shiru dan Allah, dan Allah ku shiru, shiru dan Allah, ku shiru dan Allah, ku yi shiru. Dan Allah ka ku ƙara so nan ku tsaya. Haɗin kanmu duk shi ya jawo mana wannan. Idan ba din muna da haɗin kai ba, wallahi ba za mu haɗa haka don mu nemi hakkinmu ba. Saboda haka dan Allah mu yi haƙuri, mu kwantar da hankali, komai sai an tabbatar an nemi haƙƙi. A yi haƙuri. Wasu bayan yaran gari da ba su
A saurara, a saurara a ji mu. Kun san wannan dai ko? Kun san waɗannan ko? Kun san shi? Kun san wannan? To yanzu abun
Kuna ji mu ko? Ni ne area commander na Zaria. Kun san area command na Zaria ya ƙunshi local government guda takwas. Wannan yana ɗaya daga cikin local government ɗin da take ƙarƙashin area commander na Zaria.
Ku yi haƙuri, ba lalle ne ku ji duka ba.
Mun zo mun ji abin da ya auku, kuma muna jajanta ma kowa da kowa. Allah ya gafarta masa. Amma maganan haƙƙi, wannan haƙƙin kowa da kowa ne ba shi haƙƙi sa. Eh, ƙarya kake yi. Gane ko? To, ka gane ko? Amma gidan ɗan sanda asibiti ne.
Ƙwarai kuwa, mun yarda. Haka yi.
Asibiti ne. In naka bai kawo ka ba, wani zai kawo ka.
Wannan gaskiya.
Sala ya zo. Chairman, chairman na yi mai magana. Allah ku yi haƙuri ku koma nan, duk za ku ji abin da ke tafiya. Na ka shige ne ina ta wajen ka.
Sallah na je ne. Da alwala ta to ko na.
Chairman. Chairman.
Wannan abin da yake faruwa kenan.
Magana. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji.
Ranka ya daɗe.
Wa kuka wakilta ya muku magana? Wa kuka yadda? To su zo.
Don Allah jama'a ya haƙuri. Abin da ke so ku sani guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi, ina tuka mota. Ina tuka mota yanzu sama da shekara 40 da wani
Wala muna gun wani kes ne da aka kashe wani direba a hanyar Kaduna ba hanya yau.
Ai mana ƙoƙari a cire mana su. Ba mu
Wannan union ɗin ku za ku yi magana.
Eh, shi da shi yake
Gurin wallahi. Kes ɗin ake ma yanzu. Allah. Zan kira ka.
Abin da yake wakana, kamar yadda mai girma ciyaman da kuma shi mai girma AC ya magana. Ya kamata mu fuskanci abin da suka faɗa cikin basira da hankali. Amma ina so in gaya wa su wayannan shugabanni namu, matsayi na shugaba, matsayi na adalai, su mana adalci akan abin da wannan bawan Allah ya yi wa ɗan uwanmu ya ashe
Idan bai maku ba, kuna ji ba?
Na farko.
Saurara ka ji. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji.
Bari ga mara da rabu da su. Abin da yake wakana, wannan bawan Allah da ya yi wannan abu ba shi ne abu na ɗaya ba, ba shi ne na biyu ba, wanda already mun samu labarin ya taɓa harbin wani anan. Sannan wata baiwa Allah ta tuwo ma da goyo a baya za a wuce, suka yi misbehave na wucewa, sai da ya tsare ta ya tura mata iya kwankwalati guda ta sha. Wallahi yan garin ne suka faɗa. Kuma da bayan shi, saboda ga abin da muke so, idan mun yi imani da Allah da manzansa, a matsayinka na shugaba, jami'in tsaro, kuma al'umma ba ta yi wa dole su da shugaba. Idan rai ya ɓaci, hankali ne yake dawo da shi. Yi haƙuri, iya zalunta an zalunce mu, amma muna da yaƙini yana gidan aljanna. Shi kuma Allah ya saka masa, Allah ya saka masa akan zalunci da mun miƙa al'amarin mu ga Allah subhanahu ta'ala. Mu direbobin gidan BUA, mu aka yi wannan abu da sauran direbobin yan uwanmu da sauran musulmi. Biwa Allah da annabi, amma garin ne suka faɗa. Kuma da bayan shi, saboda ga abin da muke so, idan mun yi imani da Allah da manzansa, a matsayinka na shugaba, jami'in tsaro, kuma al'umma ba ta yi wa dole su da shugaba. Idan rai ya ɓaci, hankali ne yake dawo da shi. Yi haƙuri, iya zalunta an zalunce mu, amma muna da yaƙini yana gidan aljanna. Shi kuma Allah ya saka masa, Allah ya saka masa akan zalunci da mun miƙa al'amarin mu ga Allah subhanahu ta'ala. Mu direbobin gidan BUA, mu aka yi wannan abu da sauran direbobin yan uwanmu da sauran musulmi. Biwa Allah da annabi, amma cewa wannan al'amari da aka yi kamar yadda aka faɗa a nan, to lalle lalle yan uwan wannan mamacin suna nan. Shin suna jin abin da aka faɗa? Sun yadda? Idan sun yadda, sun tabbata haka ne, to mu direbobi mun yafe har ga Allah. Su zo su yi mana bayani da bakinsu. So ba ne abin da yake wakana, ranka ne, ranka na sorry sai wayannan mutane sun daɗe su ne mana wannan. Mutanen nan za su zo su ajiye uzu haka, zigzag a misali haka, za a zo a yi maka haka. Idan ka zo nan kai haka, kai haka, taya ka ɗaya da za ta taɓa ta soja, ta taɓa wannan cikin foyin, wallahi sai an sa kayan kuronin a ƙasa, ana bunka da ruwan zafi da ruwan sanyi. Sannan wallahi ranka dai, ko a kiyama Allah ya tsere ni, sai an sa ka so bahun siminti, empty bahun siminti na gidan fulwa guda 10, ku je kuna ɗebo ƙasa a cikin gona, sannan ku zo kuma yi masa cikin wannan cikin koyi bahu ne muka taba saboda ya suna saboda guda ɗaya. Wannan cin zarafi da ake mana, mun miƙa al'amarin mu ga Allah gare ku. Ku ne shugabanninmu. Idan kun bari an zalunce mu, ba bi mana haƙi ba man wannan, Allah tashe ma alƙiyama mu da ku.
Gaskiya ne. Alhaji, ya kuke da shi?
Yawa,
Tare kuke?
Wannan ne kowa direba ne ana. Yawa. Kowa ya koma gindin mota. Ni ya kuri. Kowa ya koma gindin mota. Tunda shugabanni sun zo, an zartar abin da aka fahimta. Kowa ya koma gindin motarsa. Yawa, kowa hankalin zai koma gidansa. Yawa.